Ta riƙon amana tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana. Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani, dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sa.
Rabia, wai ke me yake damun ki ne? Ba ki da hankali ne?
Ina wai baki san duk
Ba ki da. Wai ke dan Allah dan Annabi Rabia, me yasa ba ki da kan gado ne? In? Wa ma ya gayyato ki ya kira ki zuwa nan gurin tuko?
Dama karambani ne irin nawa, amma ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Ko ina kafa tana kaiwa idan da mai gani, masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka tilas ka dinga godiya, zumunta.
Wallahi Allah inna ƙarya take yi. Wallahi Allah dama na ce ya kira mun shine saboda ya kira mun mai gida, bani da kuɗi a hannuna. Shine dalilin kiran shi kawai.
To me yasa tun farko da na tambaye ki ni da ke kika ki faɗa min gaskiya? Me kuma zaki da kuɗin ma?
Inna ba kuɗi a hannuna.
Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga yafiya, amana in ta wadace ka.
Malam kai fa muke jira, ya kamata a kasa abin nan kowa ya san inda zai je.
Ina sane ga nan bari in kasa.
Dan nuku-nukunka wallahi sai ka raba ta.
A dama zan raba mana.
A inda ba ƙasa na ake gaddama kokuwa.
Sabon wasa za a sake fa.
Ina sane sabon wasa za a sake. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ga ta nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kowa ya ja guda guda.
Yawwa Kadiri, ni ne wasa ko?
Eh.
To wasa ya tashi.
A wallahi ba zai yi ba wallahi. Wallahi ba zai yi ba. Ya za a kirki daga lala aka ɗau ina ganin wadda ka totse ya ina wadda ka totse. Ya za a kai mutane irin wannan abu?
Waye raba wasan ba kai ka raba ba?
Ni da raba ban ga lokacin da ka ɗauke ka ɗoye a jikinka ba.
Kadiri.
Na'am.
Magana Allah.
Eh.
Lawalli ya ci wasa. Kawai ka ɗauki kuɗinsa ka bashi.
Bakin ku ɗaya wallahi.
Ba magana
Wallahi bakin ku wallahi ba zai yi ba wallahi. Wallahi ba zai yi ba.
Tun ɗazu kake cin mu wasa. Babu wanda ya wata magana sai kai yanzu da na ci wasa sannan zaka ce wani za ka kawo wani hargitsi.
Ni wallahi ba zai yi ba. Dan ba zai yi wani abun nan wannan asara ba kawai kirki. Dama akwai wani eh? Kamar ya me nake nufi?
Me kake nufi?
Kamar ya me nake nufi in tashi in tafiya ta kawai rabu da ku ina ruwana da ku ne.
Ka je ina?
Eh, Kadiri. Wallahi ba za ka ci mu wasa ka tashi ba. Tun ɗazu kake cin wasa yanzu dan na cika ci za ka tashi.
Ba ruwana da wani
Ko ba haka ba ta ƙarfin tsiya.
Ta ƙarfin tsiya?
Ta ƙarfin tsiya wallahi sai na
Tashi ka ansa kuɗinka. Tashi ka ansa kuɗinka.
Tashi ka za ka gani? Shi kenan duk wanda ya raba a cikin ku ya raba auren uwa ta.
Dama zai raba. Tunda ka ce duk wanda ya raba ba ci kuɗinka. Mun baka da shi kuɗinka.
Kama da ni? Kama da ni? Billahi
Amma da baya so a raba mun bashi da shi. Wa? Kai fa ka ce duk wanda ya raba ya raba auren uwarsa. Karamas ka ansa kuɗi.
Kar ka yadda Lawalli amshi kuɗinka.
Dama macuci ne.
Kakka rabu da shi, kakka rabu da shi, ba da gaskiya. Ka ansa kuɗinka kawai.
Lawalli amshi kuɗinka.
Kuɗinka.
Dama na yi gum da bakina ne saboda kar a ce na zama mai haɗa husuma, amma yanzu gashi cikin ruwan sanyi shukar da kuke yi ta fara fidda 'ya'ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fi ni sanin abin da ke ɓoye asar. Allah ka yi mun tsari da tsarinka. Ba zan iya cin amanar Bello har haka ba.
Umar. Umar.
Umar.
Na'am, Saratu. Yaushe kika zo nan?
Yanzu, me ke damun ka?
Me kika gani?
Allah ya sa dai ba maganar da nake ji a gari bace ta zama gaskiya.
Wace magana kina?
Ana maganar cewa ka ɗauki kuɗin Bello ka je ka kai kuɗin neman aure na. Sannan yanzu haka filin da kake gini a cikin kuɗaɗen da yake turo maka ne ka masa gini.
Haba Saratu. Ke ma kisa haka ba ta taɓa faruwa ba. Ko da bayan da rufin asiri ina da ilimi na daidai gwargwado wanda hakan ba ta taɓa faruwa ba. Ina da ilimi na daidai gwargwado wanda zai hana ni cin dukiyar da ba tawa ba.
Amma me kake tsoro haka? Na ji kana maganar cewa ba za ka iya cin amanar Bello ba.
Dan Allah ki bar wannan magana. Ina za ki je ne?
An aike ni.
To mu je raka ki mana.
Ba sai ka raka ni ba. Na gode.
Mutane in sun ka zarge ka, Allah ya baka garkuwa. A dashi in har ka zuba shi sai ka jira a ɗibuwa.
Ya taimake shi. Ai sama da ni zai buga ni da ƙasa, Allah ya taimaka na ɗaga shi na buga shi da ƙasa. Ya isa. Ɗan kutumar uba. Ya buƙata. Allah. Faɗa gurina ni ya isa ya ce zai ja da ni. Billahi lazi ina ɗaga shi na goce kawai ya sama da ni, ina sake wani gociya kawai na buga shi da ƙasa. Kan ka ce me? Allah. Na gashi.
A'a. Kai kenan kullun cikin faɗa sai ka ce wani dage.
Ke?
Wai ka ina ma ƙarfin naka yake tafiya ne kullun sai dai ka dawo an yi biji-biji da kai a cikin
Ina ruwanki gulma wuya? Wai sa da ke? Wai sa da ke? Eh?
To ai sai kai ta yi. Kana can ana nakaɗa maka duka a waje amma ga kwartaye cike da gida kun kasa ɗaukan mataki a kansu.
Ke Rabi'a, ki ji tsoron Allah, Allah yana kallon ki fa.
To da tsoron ki zan ji? Ko zaki da ke ni ne in fasa faɗan abin da yake cikin raina, abin da na sani.
Ke Barikin ƙarshen zamani. Da abin da kike na sani wallahi. So nake in samu nutsuwa a jikina. Billahi lazi in komo kanki. Wallahi da abin da kike na sani wallahi. Zaki ninka wasu maganganu, kina wasu maganganu, kina wani abin nan. Allah da abin da kike na sani wallahi. Kuma wallahi zaki bayani dalla dalla. Bari baban ya dawo Allah.
Gwara dai ku ɗau mataki don na gama da na faɗa inna goyon bayan su ma take yi.
Ke saurara, billahi lazi la ilaha illa huwa zaki ci gidanku wallahi. Inna zaki ke na kai miki ke ni innan ba zaki sa a cikin magana.
Dan Allah bayan Allah ku ba a hankali, kowa zai samu datan nan, isasshiya ce ba ta karewa. Ki yi haƙuri baiwa Allah, na san da ke, dan Allah ki yi haƙuri.
Rabi na riga na baki ni
A'a to kai kana matsayin namiji ma ka fi kowa haƙuri mana.
Halo? Halo, kana ji na? To kai sauri ka dawo gidanka, domin yaƙi yana nan zai balle, gashi nan mata da maza an taru a ƙofar gidanka ana ta faɗa. Sai kai sauri ka dawo domin wannan taron da ka ganin shi akwai.
Dan Allah duk ku ba a hankali za ku samu data. Ku ba a hankali.
Wai me yake faruwa? Ku yi haƙuri, me yake faruwa ne?
Masoyi, dan Allah ka shiga gida ka jira ni, yanzu yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa. Wai menene na ga kana ɓata rai ne haka?
Me na tara mana mutane a ƙofar gida saboda Allah?
Masoyi, rigima kuma? Ai wani abin alkhairi ne ya same mu. Agent na zama fata Atfe.
Me kuma Atfe?
Masoyi, Atfe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauƙi da rahusa. Sannan zaka iya siyan katin waya, zaka iya yi biyan kuɗin makaranta, WAEC da NECO, sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu. Masoyi, idan na faɗa maka cinikin da ne wallahi yau kanka sai yayi tsawa. Saboda ni har na fara tunanin ma in canja mana wannan gidan da muke.
Gida? Da harkar sai da data?
Baka yadda ba? To shikenan, riƙe nan.
Ba na son wasan kuɗi.
Wannan naka ne. 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka taɓa.
Wa kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu.
Za ku samu.
Kowa zai samu, fara tura, fara tura, fara. Ina?
A tafi manhaja ta
Sauƙin data mun samu.
Kowa
Allah ina son ka tafi ka bar ni a nan gurin ka juya.
Saratu kenan. To ni me nake ta me ne miki ke ta korata? Kamar an gaya miki na jefa miki kake a rijiya.
To ba kuma baka jefa min kaka a rijiya ba akan abin da ka aikata?
Sai Allah.
Ni fa kawai ina jin gwara ka juya. Saboda ya kamata ka je ka zauna kai nazarin abin da kake fargabar faruwarsa.
Saratu manya.
Umar kenan.
Saratu, Saratu.
Ya ake ciki ne? Wato ka samu sake har wani yawon soyayya kake ko? To ya maganan tattara dukiyan dan uwanmu? An fara tattara dukiyan dan uwanmu ne ko kuma a'a sai an ɗauki mataki na ɓalla ƙasusuwa da canja kamanni? Domin ina mai tabbatar maka da cewa kafin a ce kamanninka ya sauya daga yadda kake a lokacin da za ka yi dana sanin kin tattara wannan dukiyan ka danka ta a hannunmu waɗanda suka dace mu ɗin kenan.
Idi, ni fa yayanka ne, ka san kalaman da za ka gaya mun.
Ni kai ba yayana ba ne, kai yayan ƙaninka ne dai. Saboda haka ta ya za ka kalle ni ma ka ce ƙanin kai ka isa ma kai ƙani da ni? Kai yaya Bello ne? In dan kana tare da yaya Bello ya ka ce ni ƙaninka ne? To daga yau sai kada ka ƙara ce mun ƙaninka, ni ba ƙaninka ba ne.
Amma
ke da Allah ki mun shiru. Ba da ke nake magana ba. Shi da nake magana da shi gashi nan ya tsaya yana saurare na.
Idi, da rashin kuyan kai tsaya kan iya dukiyanku. Na faɗa na sake faɗa. Ka faɗa masa in kana so a baku dukiyarku ya faɗa min da kansa zan baku dukiyarku. Na halaka haka ka je ka nemi naka magana ta ihu akan dukiyar wani.
Ai kuwa zan nuna maka cewa dan halak ne ni, kuma da dan halak kake maganan nan, kuma idan ka saba abin da na gaya maka a lokacin ne zaka tabbatar da cewa maganar da nake gaya maka gaskiya nake gaya maka, ba wai ina gaya maka, kuma zaka san cewa umarni nake baka ba wai shawara nake baka ba. Dan haka dukiyar nan a tabbatar da an tattara mana ita, dan dukiyar dan uwanmu ne ba dukiyar dan uwan wani bare ba ne ko wani abu da sauransu. In kana so ka zauna lafiya ka tattara mana dukiyar dan uwanmu ka danka mana ita, mu je mu muka san yadda za mu yi da dukiyar dan uwanmu, ba ruwanka. In kana da ja ka ja ka.
Mutane in sun ka zarge ka Allah ya baka garkuwa, a dashi in har ka zuba shi sai ka jira a ɗibuwa.
Billahi lazi da zaki da wannan kukan da ya fi miki. Dan ni wannan abu da zan yadda, wannan abu ba zan yadda da shi ba.
To ai dama baba rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tacce ta mai kaya wallahi. Kuma wallahi duk wanda ya saba Allah sai Allah ya kama shi wallahi. Wallahi sai ya babbake.
Allah gaskiya ne. Wa alaikum salam.
Baba wallahi na je duk inda zan duba na duba ban gan shi ba.
Baka same shi ba?
Kai. A'a. A'a a'a. Ka je lokacin da yake zama? Wannan wajen inda suke cacan nan?
Ko ina na duba ban gan shi ba.
Wallahi ban yadda ba.
Amma na je gida na ga in nasa cewar in ya zo kana neman shi.
Ka gani ko? Hisa kada na ci kada ai mata magana nan gashi an mata ko kaji ya gudu. Itimit kenan kaga kenan ba mamaki sun yi waya. Isa da ba na ce kada a faɗa.
Kadiri.
Na'am.
Yaushe kake turanci ne?
Wallahi yanzu ya faɗo min baba. Wallahi. Wallahi in mun haƙura da siba ta ce.
Je ka. Tashi ka je.
Ka sake duba sosai in ka fita. Ka sake sakin. Saboda zai iya rabewa nan gurin da suke shaye suke caca.
Malam, dan Allah dan Annabi ai haƙuri a ban maganar nan haka.
Ya Habiba, kar ki sake sa baki a cikin wannan magana. Ke zaki nuna mana abin da yake daidai?
Kai wallahi Kadiri.
Na'am.
Wallahi Allah wadaran halinka. Sai da na ce ka bar maganan nan, kar ka fitar da maganan nan, kar ka sake ka faɗe ta, wato shine ka je ka faɗa malam ko?
To kuma shikenan kawai sai mu shiru da bakin mu wuta a babbake mu da mu da ita gaba ɗaya. Wallahi in na yi shiru jasimu ta ci mu. Allah ba zai yi ba wallahi.
Kai Kadiri. Ka je duk inda yake ka nemo shi ku taho tare.
Damar da nake so baba ka ban kenan wallahi ko ina ya shiga ni zan nemo shi tunda daure barka.
Ko ina kafa tana kaiwa idan da mai gani, masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka tilas ka dinga godiya. Zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya. Mutum ne.
Mai hankali da ammai yake dinga yafiya, amana in ta wadace ka tilas ka samu karbuwa. Mutane in sun ka zarge ka, Allah ya baka garkuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar, me ke faruwa ka turo min wannan saƙon?
Akwai abun da yake faruwa ne? So akan magana harkar ejen ɗinka, ka san ba ni kaɗai ba ne nake harkar ejen. So yanayin abubuwan da suke faruwa a gidanku shine nake gani ya kamata a ce ka samu wani ya riƙa kula ma da wannan abun gudun ci gaba da samun matsalolin da ke faruwa a gidanku.
A kama daina wannan maganar. Kai ka san abu ne ba mai yiwuwa ba. An san da ruwan ciki ake jan na rijiya. Kai ka san halin su Kadir. Don Allah ka bar wannan maganar, kar ka sa na ji kunya.
Ba za ka gane ba Bello, ba ni da burin da ya wuce illa in ce in ga cewar mu'amalar mu ta ci gaba da ɗorewa, amma hakan zai iya ja mana tasgaro a cikin mu'amalar mu.
Na ce ka zo mu tafi, ana kiranka.
Wai Kadiri, kake mu haka kamar ɗanka?
Me kake nufi ne? To kuma in baba ne yake kiranka kuma fa? Ka zo mu je, baba ne yake kiranka.
Dakata malam, kar ka je ka sa in faɗi magana, ni ba na raina furfura.
To billahi allazi la ilaha illa hu Umar, ko gawarka ce sai ta je gida. Ka ji na gaya maka, wallahi sai ka wuce mun tafi.
Matsalar ɗan ƙwaya kenan.
Waye ɗan kai ɗan ƙwaya? Zo mu je, ana son ganin ka.
To ba zan je ba.
Ba ka je ba?
Eh.
Wallahi ka je.
To ai ga sai ka ɗauke ni.
A to ka zo mu je mana.
Ba kai ɗan ƙwaya ba, ka ɗauke ni.
Kamar ya kai ɗinwa. Kai ɗinwa sama da ƙasa, me za ka isa? Ba wani abun nan Allah wallahi. Ko ba kai da Allah zo mu je da Allah ka je mana. Mu je da Allah, mu je da Allah.
Ya kake ma kamar barawo?
Ka aikata kenan dama, mu je. Ka aikata kenan. Na kin sake ka. Wallahi.
Kai Ya dai?
Da Allah mu je da Allah. Ka aikata kenan ko?
Shigo da shi Kadiri, shigo da shi, shigo mun da shi.
Ni zai ka gani ko ka ga rashin gaskiya ko? Ka ga abin da yake.
Ganin tumra.
Na kin sake ka.
Ban zuwa.
Ba za ka shigo ba?
A gaban ba. Dan da sauna da Allah. Gaya man ni haifaffen halak ne nake gaya maka. Cikin uwata da ubana dama na ɗauran tsuwa sai na kawo ka wallahi. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai? Inna lillahi wa inna
Ko ina kafa tana kaiwa idan da mai gani masu tsangwama.
Ta faru ta kare, an wa mai dami ɗaya sata. Hisa nake nuna ma ni ɗan halak ne cikin uwata da ubana. Hisa na kamo ka na kawo ka gashi nan. Kaga baba, kaga irin abin da suke aikatawa ko kaga gaskiya ta tabbata.
A kullum a dinga tsargiya. Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga yafiya. Amana in ta wadace.
Allah ba sai mun wahala ba.
Mu karɓuwa. Mutane in sun ka Allah ya baka garkuwa.
Baba ka gani ko? Allah wallahi shi sa na gaya muku ni dan halak ne wallahi cikin uwata da ubana. Allah.
Ibuwa.
Samar muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samun muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080.
031581939 ko kuma 080370368 3.
Wane ne ya shiga cikin masifa, ya rasa yadda zai yi, ya ɗaga kadararsa, yake son a bashi kuɗinta, ni in samu in biya shi ita, domin ni in amfana in samu, shi kuma ya rasa?
Ya kamata ka fito ka fahimtar da mu yadda za mu gane abin da kake nufi domin ka fidda mu daga cikin duhun nan.
To kawai ki bar wannan magana.
Ai kuwa idan baka da kwakwarar hujja, to tabbas ko Zainab za ta ci gaba da sauraron sa.
A'a ina, duk abin da kake so ni ma ina son shi, duk abin da baka so ni ma bana son shi.
Kai ka shiga tsakaninsu da ita ka raba su.
Matsala kan ai aukai ta, sai dai wata ta ƙara ƙaru.
A story of two souls that arrange their future life together, but clash with royal son of their town along the way. How the chief is think, find out in Mu'amala.
Kana da kima da kuma kwarjini a cikin wannan garin, kuma na san hakan ya samo asali ne daga mahaifinka mai gari.
Malam, nan fa gidanmu ne, kai tsaye da ku shigo mutane gida.
Wannan umarni mai gari ne. Kana ganin suka faɗo mutane cikin gida.
Abin da muka ke ta haddi ne.
Ka cire wannan abin daga zuciyanka tun wuri, kar ka yadda mahaifinka ya sani.
To ai da kin taimaka kin gaya mun, idan matsalar karama ce sai na yi ƙoƙari na magance ta.
Ba za ka taɓa iya magance ta ba, domin ni ma da na haife ka ban iya magance ta ba, ballanta na kai.
Abin da matan garin nan suke ta nema kenan sun rasa, amma ke sai kika same shi cikin sauƙi.
Kana ganin wannan ba zai kawo mana gagarumin matsala ba?
Amma dai da kai bana buƙatar ki ƙara kula shi, kuma bana buƙatar wata tambaya daga gare ki.
S Clever Film Productions brings you another brain cracker, Mu'amala, Mu'amala.
Me kike yi anan?
Ba ita ya kamata ka tambaya ba, ni ya kamata ka tambaya domin ni ne na tsaye da ita.
Ta gaya maka ba ta son ka, ya kamata ka fita daga sabgarta.
Da kai da ita da iyayen kuran katakaf a ƙarƙashin mulkin sa kuke.
Idan ka sake ka ƙara gaya mu wannan magana, wallahi sai na cire maka makogwaro.
Saboda baka da mutunci, cika shi.
Ina ganin kimar ka.
To ko ni ma zaka ci kwalata ne? Nace ko ni ma zaka ci kwalata ne?
Wanda ya bada umarni Nura Mustapha waye Mu'amala.
Babana ya taɓa aikata wani abun kunya a wannan garin.
Kai shiru da wannan magana sha sha sha.
Wallahi ba zan bar wannan matsalar ba.
Mu'amala duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
A YouTube channel ɗinmu mai suna SK.